Zai dinga shigen ka. Wani za ka ga ya ɗora ma kansa a matsayin shine annabin zamaninsa, kowane abu sai ya yi tsokaci a kai. Akan me? Akan me? Duk abin da Allah subhanahu wataala ya kuɓutar da hannunka a ciki, to kada ka yadda kuma kai da kanka kai bakinka a ciki. In magana ba ta zamto dole ba ne ba, kar ka tsoma bakinka. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Yanzu ɗau ana magana a Quranic festival, ba magana cewa daidai ne a yi ko kuma ba daidai ne mai kar a yi ba. Ina da nawa fahimtar, amma ba zan faɗa ba tunda ba zai shafi wani addinin ku ba. Na kuna jira ku tambaye ni, ai ga wata malami ba san komai ba. Abin da na sani kawai shi zan faɗa, wanda ba sani ba. Amma dai ni abin da ya fi damuna shi ne da aka mai da abin kamar yanzu shine ƙadiyar sunna da biɗa. Hankalin kowa ya tashi, har ma ya zamto cewa dan kan wannan abun wani ya fito yana cin zarafin shugabanninsa gaba ɗaya, ya bid'antar da su. Ba ya alaji haka, ya alaji ba haka. Laifin malamai ne, laifin su ne. To yanzu malam, ni ina karatu a to idan ai bai kamata mu tattauna ba. Ni dai abin da yake cewa ba abu ne wanda yake a fahimta ta, wanda tsoma bakin da ake ta yi da surutun da ake ta yi duk ba bukatarsa, ba bukatarsa. In ɗaya ce ba daidai ba ne ba, ɗaya nasiha ɗaya, biyu, uku an yi shi kenan, kowa ma ya ji. Amma kuma kowa ake sai ya yi magana, kowa sai ya ji shi, an ji shi akan wani abu, kowa ba ya san gaskiya. Saboda haka da ka faɗa wa mutane kaje sun yi shiru, ashe magana ta shiga mai sai ka kuma ka mutunta su, ba kuma ka ci gaba da tozarta su da wulaƙanta su. Wannan shine sunansa ta'ayyir, sunan wulaƙantawa mana. Ba a haka, saboda in ka zubar da mutuncin shugabanka gaba ɗaya, akwai kuma wanda zaka buƙace shi. Ba a zubar da mutuncin shugaba sai akwai wanda zaka buƙace shi. Mu kiyaye irin waɗannan abubuwan, mu kiyaye irin waɗannan abubuwan. Ni dai ce ko mutumin ƙauye ne, abubuwa da yawa za ga na san su, haƙiƙanin sani, na ma san komai da yawa, musamman wasu abubuwa na siyasar zamantakewan al'ummar Najeriya na musulmai, ɓangaren musulmai. Amma in ka ji yadda wasu suke hakikancewa, mafiya yawa suna magana akan me? Akan har wani abun ma mutum yana tsoron, baya jin karsashin ya yi magana a kai, saboda yadda aka ɓata abu, yadda an riga an ɓata hanyar magana a kai. Yanzu me za mu ce mu taya a ci zarafin shugabanmu? Akwai wani abu mutumin da za mu iya ɗaga waya mu gaya masa? Da yawa daga cikin mu, duk wanda abin ya shafa, ni ba wanda ban sani ba, duk yan kwamitin wallahi wanda ban san sunansa ba. Kuma individually na yi iya abin da zan yi ni da su, ba ne ba, da yawa daga cikin mutane sun yi. To kuma a fito a gaya maka cewa kaza, kai me za ka amfana? Sunanta kawai wulaƙanta mutane, tozarta mutane. Saboda haka ya kamata mu kiyaye. Kun gani, abin da muke kira zuwa gare shi shine yin addini irin na manzon Allah.
Kowane malami kuma yana shi ma sai an ji shi. Shi ma sai an ji shi. Ya yi bayani da shi siyasa ce ba mu ba mu.
Allah shi kyau.